Assalamu alaikum rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabinmu manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. A wannan lokaci ‘yan uwa, insha Allahu za mu kawo muku cewa wani malamin ɗariƙar Tijjaniya ya kama babban malamin Izala, wato Sheikh Kabiru Gombe, a hannu a ƙasar Ghana, inda idan ba a manta ba a cikin wannan lokacin a cikin satin nan da muke ciki, Kabiru Gombe, Sheikh Kabiru Gombe ya fito ya yi wasu bayanai game da Salatul Fati a yayin da suke gudanar da wa'azin ƙasa a ƙasar Ghana, inda wannan shehin malami ya tabbatarwa da duniya cewa fa maganganun da Dr. shi Sheikh Kabiru Gombe ya yi akan Salatul Fati gaba ɗaya ya fito ya faɗi son zuciyarsa ne, maganganun da yi duk ba daidai ba ne ba. Kai tun daga farkon ma karanta Salatul Fatihinsa da ya fara har zuwa ƙarshe da Sheikh Kabiru Gombe ya karanta, babu wata gaba da ta Salatul Fati da ma ya karanta daidai balle ya fassara ta, ya fassara mutane daidai. Inda ya shehin malamin ya ƙara da cewa lallai daga karanta Salatul Fati da kuma fassara ta da Kabiru Gombe duk fassarar gatari ya yi, duk abin da ya kawo ce ya faɗa akan Salatul Fati ba gaskiya ba ne ba. Ku biyo mu yanzu a wannan tasha tamu ta Zumuncin mu TV don jin yadda wannan shehin malami ya baje Kabiru Gombe a fefe akan Salatul Fati. A yi sauraro da kallo lafiya.
In ana ga abin da nake yin ga ko ana ji a barin gane. To a taƙaice dai abin da ya kawo mu yau wani magana ne za mu yi magana kaɗan ne, bai fi minti 5 da yake ba magana ne da zai tsawo ba, magana ne kuma na ilimi ba. Saboda raddi da za mu yi ko magana da bayanin da za mu yi ba abin da ya suka ilimi ba ne, saboda magana aka yi na son zuciya wanda yake mu ma za mu zo mu ba da jawabi muna irin son zuciya da ke cikin wannan magana da yake bayan shi a cikin tsoron Allah ba. A son a saurari wannan zance gaba ɗaya wanda wannan malami ke cewa.
Fahimci an zo da sabon karatu yau. Ba Nabi Muhammadu ake wa Salatul Fati ba. Wa ake yi wa? Bari ku ji wanda ake yi wa. Bari mu karanta salatin. Allahumma ya Allah, salli ka yi salati ala Muhammadin, ga Muhammadu. Kar ku manta ba ce ala nabiyina ba. Ga wa aka ce? Muhammadu ko aka ce ga Muhammadu. Tambaya a nan wani
To, wayan ce Allahumma salli ala Muhammadu, wai Salatul Fati ba annabi ake ma ba, saboda an ce nabiyina ba. To, a yau shi mu tambaya shi kuma shi ne Salatul Ibrahimiyya, asman network na damu mu. Yau shi mu ce Salatul Ibrahimiyya shi ma ba annabi ake ma ba, saboda shi ma ba ce ala nabiyina ba, an ce Allahumma salli ala Muhammad. Kuma ma Salatul Fati bai yi shi da kyau ba, don Salatul Fati ana cewa Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, kuma kullum muna fada da su akan cewa sayyidina Muhammad. To shi ce wai tunda ba ce ala nabiyina ba, to bi ma'ana ba da annabi ake ba. To Salatul Ibrahim kuma shi ma ba nabiyina. To kaga Salatul Ibrahim ma ba da annabi ake ba, dan kan da Muhammadu Abdul Wahab shi suke masalatin Ibrahimiyya. Amma mu dai mun san Salatul Fati annabi muke, mamma mun ce Salatul Ibrahim ma muna yi annabi muke, mu ala sayyidina Muhammad muke, wanda shi ke babu wani Muhammad da muka sani fashi annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ji shi wai don ba nabiyina to Salatul Fati ba da annabi ake ba. Kaga wannan renin hankali ne da yake malam yayi, da yake babu wani abin da za mu fari ba shi mu ce wannan renin hankali ne. Na'am, shi kuma ce wai me?
Muhammadu sai aka ce Alfatihu, wanda ya buɗe lima ugulika, abin da aka rufe.
To a nan ma malam wai sai aka ce Alfatihu. To kaga a nan ya kamata Malam Kabiru Gombe ya kamata ya koma makaranta, ya je ya koyi Ajurumiyya, ya nemi littafin nahu kamar Ajurumiyya ya koyu, saboda abin da ma yake karantawa ba Salatul Fati ba ne.
So da ba inda aka ce cikin salatul fati aka ce Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatihu. Da ka ce al-Fatihu, dukkan wanda ya san abin da ake ce ma larabci ya san kai baka ma kai ma kai karatu ba tukunna, ya kamata ka koma makaranta ne. Saboda shi Muhammadu ai alan nan harfin jarri ne, shi yasa ya samu Muhammadu nan jarra. Shi yasa ala Muhammadi al-Fatihi zaka ce, baka cewa al-Fatihu. So da al-Fatih shi ma siffa ne na Muhammadu, shi yasa yana bin abin da ya mai siffa shine Muhammadu. Tunda Muhammadu ya zo jarra, to Fatihi shi ma zai zo jarra ne, yasa kasra zaka sa wurin. Amma wai an ce al-Fatihu, to kaga anan ma ya kamata malam bai san abin da yake ci ba kenan. Ya kamata da alaran man ya kamata ya ce malam abin gafa kaman ba fita, mu bari kawai. To amma ya san Allah ne kama shi, yasa ya ce al-Fatihu. To kaga tun daga nan duk wanda ya san abin da ake ce mai larabci ya san ba ma salatul fati ma Kabiru Gombe ke karantawa ba, kuma ce malam Kabiru Gombe ke karantawa ba, wani abu daban yake karantawa, wai al-Fatihu. To malam al-Fatihu, na'am. Sai ya ce wai me kuma, na'am.
Barin tambaye ku, sanda annabi ya zo, Allah ya aiko annabi, kamin Allah ya aiko annabi, Allah ya ce ya rufe wahayi? Kamin a aiko annabi, Allah ya ce ya rufe wahayi? Bai rufe ba. Da aka aiko annabi ne sai aka ce daga nan an yi me? An rufe. Kenan annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya buɗe abin da aka rufe? Bai buɗe abin da aka rufe ba, domin kamin ya zo dama ƙofar wahayi a buɗe take. Amma da annabi ya zo sai aka ce an rufe. Daga baya sai Muhammadu Bakar ya zo, shi ma sai aka yi masa wahayi. Kenan ƙofar wahayin nan da aka rufe an sake buɗe ta ko ba sake buɗe ta ba? Waye ya buɗe ta? Muhammadu Bakari.
To wannan tambayan da yake tambaya, ina kamar ya rena waɗanda suke jin shi, su ya rena, ba al'umma ba, ya rena su, ya gansu wasu dolaye ne wanda ba su da hankali. Don in kan masu wanda suke jin kan ka yaba da hankalinsu, to ba za ka yi irin wannan magana ba. Cewa Muhammad annabi an ce al-fatih lima ugulika, wanda ya buɗe abin da aka kulle, yana tambaya an kulle wahayi ne? Ai babu wanda ya ce an kulle wahayi. Amma an san tsakanin annabi Isa alaihi salatu wassalam babu wani annabi da ya zo. Haka nan ya je wurin shekara 600 za je tukunnan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya bayyana. Sai aka ce al-fatih lima ugulika, wanda ya buɗe abin da aka kulle. Sa'an nan har yau cikin ababen da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya buɗe cikin al-fatih lima ugulika, an san Larabawa kakan jikoki na annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Annabi Ibrahim ya zo musu da addini, amma kan zuwan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sun zo sun saura suna cikin kafirci. Sai sa kaman wannan musulunci da annabi Ibrahim ya kawo ya haife su da shi, duk sun manta suna bautan kafirci. Sai sa kaman sun kulle haske kenan na imani. Wannan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zo albarkacinsa aka buɗe wannan ƙofa, wanda ya zo ƙarshe ga abin gabanin game da abin da ya gabata. Shi ne bi ma'ana annabawan da suke zuwa suke zuwa suke zuwa, annabi shi ne wanda ya zo ƙarshe. To kaga wannan idan ka duba ababen da malam ke yin ga ya gwada hujjan malam ya kare. Sa'an nan malam bai da wani abin da zai faɗi, shi sai ya doki wannan magana na renin wayo ko na rena hankali yake kafa hujjoji kan salatul fati. Wannan magana kamar da na faɗi ba zance ilimi muke da na ji shi bai kai wani awa ba ko ce 2 hours na wurin zamna nan. So da wannan magana malam bai bukatan karatu a zo a yi magana kai, don wanga renin hankali ne kawai. Na'am, shi kuma ce wai me?
Sai aka ce to Allahumma ya Allah salli kai salati ala Muhammadin a bisa Muhammadu. Muna da Muhammadu guda biyu, akwai annabi Muhammadu, akwai Muhammadu Bakari. Kamar an tambaya wani Muhammadu a cikinsu, sai aka ce alfatihu wanda ya buɗe lima ugulika aka rufe. Annabi Muhammadu ne ya buɗe abin da aka rufe ko Muhammadu Bakari ne ya buɗe abin da aka rufe? Kenan wani Muhammadu aka yi wa salati, annabi Muhammadu ko Muhammadu Bakari?
To a taƙaice dai Bidiyon ya kare. Wannan concert party ne wanda yake in suna wannan mutanen Ghana sun san wani za ko na ana ce musu bubukala da sun komade. Wannan irin shi ne Malam Kabir Gombe wanda yake kuma ya saba yin irin wayannan concert party nan. Amma da shawarar zan ba malam ne, yanzu wannan zamani da muke cikin ga zamani ne na ilimi. Wanga concert party da malam ke yi ya wuce, da an yi wannan ya wuce. Amma zamanin ga ba wannan concert party nan bai samun shiga. Shi yasa da shawarar zan ba malam, malam ya yi hankuri ya riƙa girman shi ya bar irin wannan shakiyancin. Sa'an nan na biyu, idan ina irin wannan ne kamar da muka ce salatul Ibrahimiyya, duk da mun yarda da salatul Ibrahimiyya, amma shi ma ba nabiyyi na ciki, wanda ma kullum mu da ku muna fada kai cewa in za ka yi salatin ka ce Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, su ce a'a, ba su yadda ka ce sayyidina Muhammad, ka ce Muhammadu. Ashe kuma yanzu Muhammadu nan she mu ce kuma kuna nufin Muhammadu bin Abubakar kenan ko dai Muhammad bin Abdul Wahab shi kuke masalati. Shi kuna cewa ana cewa kama sallaita ala Ibrahim. Aya cikin Alkur'ani babu inda aka ce Allah subhanahu wataala yayi ma babu inda Allah yayi ma Annabi Ibrahim salati ko? Amma dai tunda dai hadisi ya inganta ba laifi. Amma wannan ka ce kaman kawai domin an ce sayyidina, wanda yake ma karya ma kake yi, akwai Allahumma salli ala sayyidina Muhammad na aka ake salatul fati, ba Allahumma salli ala Muhammad ba ne kace tunda ba nabiyuna ba da annabi ake ba. To ashe kai ma salatul Ibrahim shi ma kai ma ba da annabi kake ba, don shi ma ba nabiyuna, ba nabiyina kuma babu sayyidina a ciki, ba ku karawa, mu muke karawa. Shi yasa a taƙaice wannan dai kamar da na faɗi, wannan concert party ne da yake malam yayi. Muna roƙon Allah sa malam ya gane. Sa'an na fi mafi yawancin jama'a ma da za su ji wannan bidiyon sun san shiririta ne. Shi yasa wannan dai shiririta ne dai mun dai so ne mu dai tsokaci a ciki, saboda wa'annan mutanen nan sun doki da karya, za a doki a wasa addini da shi. To wasa addini da karya kuma insha Allah ba inda za shi. Wawaye dai sun ji su bi, amma daga baya Allah zai fahimtar da su. To Allah ya fahimtar da mu duka baki ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To alhamdulillah ‘yan uwa, babban ɗaya daga cikin malaman ɗariƙar Tijjaniya na ƙasar Ghana kenan a yayin da ya fito ya baja Sheikh Kabiru Gombe a fefe, inda ya nuna wa duniya cewa gaba ɗaya maganganun da Kabiru Gombe yake yi akan Salatul Fati kaf ba daidai ba ne ba, ba gaskiya ba ne ba. An ji yacce malamin ya karanta Salatul Fati sakuna kuma ya ba da fassara a ma'anar Salatul Fati ba kamar yacce Kabiru Gombe ya karanto kuma ya fassara ba. An ji yacce shehin malamin ya tabbatar da duniya cewa Sheikh Kabiru Gombe kawai son zuciyarsa ya zo da shi ba don komai ba, don ya ɓata 'yan ɗariƙa da ɗariƙar Tijjaniya da sauransu. To Allah ya ci gaba da ɗora mu akan hanya madaidaiciya kuma ya ɗora mu akan hanyar gaskiya, amin. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Zumuncin mu TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don wayar da al'umma kai akan sha'anin addinin musulunci. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.